الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar sakamako. Bayan wannan, ‘yan uwa masu albarka, uwayenmu, kakanninmu, yannanmu, sa'o'inmu da ‘ya'yanmu, mu ne muku sallama ta musulunci da gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, ya biya muku bukatocinku, ya magance muku matsalolinku. Allah shirya muku ‘ya'yanku. Allah, duk matsalolinmu Allah ka magance muna, bukatocinmu Allah ka biya muna. Allah, wannan majalisi ka ƙara masa albarka. Allah ka ƙara ma wannan majalisi albarka, ka ƙara ma ɗalibansa albarka. Allah ka yi mana muwafaƙa mu haɗi abin da a daidai. Allah kada ka bari mu yi abin da za mu ci zarin wani. Allah ka zamo jagora gare mu. Allah ramma ka ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Tayyib. Barakallahu fik. A karatun da ya gabata Mun kwana wannan ayar da alaramma ya ja, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردتم تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Wannan ina ganin ita ma mun ɗan yi bayani, amma kanta za mu tashi. ‘Yan uwa masu albarka, bayan Allah ya ƙara yi mana bayani, ya gama yi mana bayani kan matsalar jagorori waɗanda suka mallaki bayi da uwaye waɗanda suke da iko akan waɗanda suka iko, baya halatta su tilasta su, su aza su hanya ta karuwanci, ta zinace-zinace don su samu kuɗi. Wannan baya halatta. Bayan haka sai Allah ya ce, "Walaqad anzalna ilaikum ayatin mubayyinat." Haƙiƙa Allah ya sauko muku da ayoyi mubayyinatin, waɗanda suke bayyane ba a ɓoye ba. Ko tun farkon wannan surar muka ji abin da Allah ya ta yi mana bayani, ai ya yi mana bayanin abin da ya kamata in mun riƙe shi za mu samu tsira, in mun yi aiki da shi za mu samu najahi a rayuwarmu ta duniya da lahira. Ayatin mubayyinatin. Allah ce wa mathalan, kuma muna buga muku misali, muna kawo muku kwatankwacin ababen da suka gabata ga mutanen da suka gabace ku, wa mau'izatan, kuma akwai wa'azi cikin abin da muke waɗa muku wa a cikin waɗannan ayoyin, lil muttaqina, amma wa ga masu jin tsoron Allah. Shi wa'azi dama bai amfani sai ga mai jin mi? Zai jin tsoron Allah. Dama Allah yana cewa, wa dhakkir fa inna dhikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ce kai wa'azi saboda wa'azi yana amfanin masu imani. Fa dhakkir in nafa'ati.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Allah ya ce kai wa'azi inda wa'azi yake amfani. Allah ya ce wa dhakkir bil Qur'ani.
وذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Allah ya ce kai wa'azi, ka tunatar da al'umma da Alƙur'ani, dokoki da ƙa'idodi da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin Ƙur'ani, to ka gaya ma mutane, ka wa'azantar da su akan abin da a cikin Alƙur'ani, amma ga wa? Man yakhafu wa'id, ga wanda yake jin tsoron ƙyacewa Allah ranar kiyama. Ƙyacewa Allah ba kyau ga wanda ya saba masa. Ko nan babban ka ya ce na ƙyace ni, zaka gani, kaga akwai matsala ai. Bale Allah ya ƙyace ka. Allah ka samu yi ayyuka karɓaɓɓi. Ya ƴan uwa, da Allah ya ce, "Wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin wa mathalan min alladhina khalaw min qablikum wa mau'izatan lil muttaqin." Da yake majalisi ne na ƴan uwa, uwaye, ummahat mata. A cikin Alƙur'ani Allah ya ba mu misalai na mata guda huɗu. Mata guda nawa? Guda huɗu. Biyu na ƙwarai ne, biyu mutanen banza ne. Wayanda suka yi kirki, Allah ya yi musu kirki. Wayanda suka yi abin banza, Allah ya yi musu sakamakon gwargwadon abin da suka aikata. To wannan ke ma ‘yar uwa, abin da yasa Allah ya ce, "Wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin," dan na gaba ya zamo wa'azi gare ka. Abin da wane yayi ba na ƙwarai ba, Allah ya kama sa yayi mai ukuba, to ya zama wa'azi gare ki. Ko kuma abin da wance ta yi, ta zanta zanta ƙwarai, Allah ya yabe ta, ya yi mata kyakkyawan sakamako tun nan duniya, to ke ma sai ki koyi da wannan abin don ki samu irin wannan sakamakon. To shine Allah ya ce wa mathalan, ina buga muku misali wa ‘yan iska sun yi iskanci, Allah ya kama su. Mutanen ƙwarai sun yi abin ƙwarai, Allah ya yabe su. A cikin wayannan matan guda huɗu, ta farko akwai Maryama ibnatu Imran as-Siddiqa, wadda duk cikin Alƙur'ani maza da yawa Allah ya tabbatar da cewa siddiƙai ne, amma mata ba su wuce guda biyu ba. Guda biyu. To ɗaya daga ciki, Maryam alaihassalam, tana cikin matan da Allah ya yaba saboda sun yi aikin alkhairi. Allah ya ciyar da ita da duk abin da take so. Allah yake kawo mata abinci, ya ciyar da ita. In ta ji yunwa, ba wani a kawo mata ba, ko da aka kawo mata Allah ya riga ya kawo mata, sai dai a isko abinci a wurinta. Kuma kar ki ce wani aljani ka kawo mata ko wani sihiri, a'a. Kuma babu wani mai lallabawa ya je ya kai mata. Sama take, saman upstairs na masallaci take, kuma babu abin hawa. Abin hawan yana gidan Zakariya alaihi salam, yana wuri ne, amma ko da yaka towa ya aza ya je ya kai mata abinci, sai ya isko ta da abinci. Saboda mi? Ta bi Allah, ta bi umarnin Allah, ta ji tsoron Allah, ta kama kanta. Ita ko Allah ya mutunta ta, ya karrama ta, ya darajanta ta. Ki yi ƙoƙari ki zan haka, Allah zai karrama ki, Allah zai yi miki daraja, Allah zai tsare miki mutuncinki, kuma Allah zai bi abubuwanki, zai shiga cikin al'amuranki, ba zai ƙyale ki ba. Daga ciki kuma dan Allah ya nuna mata gata da bin yadda ta yi, sai da Allah ya mata arzikin ta aihi annabin Allah, ta aihi manzon Allah Isa alaihi salam, wanda yana cikin manya-manyan manzannin Allah guda biyar da Allah yake ji da su. Wannan ba gata ba ce? Ko nan yanzu Allah ɗaya ya sa ki aihi ‘ya'ya irin yaron ga gashi a shekaru wa, ku yi hankuri, ba ina nuna ilimi ba, a shekaru, wala ilimi ya wuce ni, ba yaro ba ne, amma a shekaru yanzu ke a ce Allah ya sa ke aihuwa dozin nawa? Dozin 12 ko? A ce tara, duk irin yaron gana. Da Allah ina ganin mi Allah bai miki ba, mi bai miki ba. Cikin kila akwai, in akwai mata su ma an surka miki, kila su ma an ba su wannan, sauran kuma kila sun zan yan kasuwa ko wani abu. To ina ganin duk gatar da Allah kai miki ya miki ke a rayuwa. Duk gatar da Allah kai miki ya miki a rayuwa. To ke ji tsoron Allah. Dan haka Allah ya buga mana misali ne dan wannan abun ya zama wa'azi gare mu. Nana Maryama, an ran maka ba mu ko da aya guda ɗaya. Duk sanda Isa Zakariya ya shiga, kullama dakhala alaiha.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ke ko mijinki wata rana bai baki abincin, Allah ka gafarta mana. Wallahi ko mijinki wani bai baki abincin, ko kirki na abba ke da ni ko a'a, Allah ka gafarta mana. Allah ku sa ku zan mata salihai. Allah ya sa ku zan mata salihai, yan aljanna. Allah yake cewa kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba, duk sanda Isa alaihi salam ya shiga, in an ce mihrab, ina wurin da liman ka zama a masallaci a sama inda aka yi irin wannan, duk inda ya je, ya je kai mata, wajada indaha rizqa, sai ya isko abinci wurinta. Shi abin na bashi mamaki, wa zai zo ya kawo mata? Kuma abincin da zai iskowa irin wanda babu shi a wannan lokacin. Yanzu bari mu tambaya, akwai agwaluma? Akwai agwaluma? To yanzu ai ina ganin ba karaman ni'ima bace kice kina son agwaluma, mijin ke buɗo ya kawo miki. Ina ganin son da ya kai miki ya wuce iyaka. Kina cewa agwaluma ce, shin ko baki da hankali? Yanzu akwai agwaluma? To duk abin da babu wannan lokacin shi aka iskowa wurinta saboda girmamawa. Saboda shi Allah babu abin da babu wurin shi. Kuma babu lokacin da ya kaso abin sai a ce babu shi. Babu shi wannan. Wajada indaha rizqa, qala ya Maryamu, sai ce ya ke Maryamu, anna laki haza? Ina kika samu wannan abinci? Ina kike samo shi? Qalat huwa min indillah. Sai Nana Maryam ta ce ai wannan abincin da kika gani ya nabiyullah, huwa min indillah, wannan abincin daga wurin Allah ne, Allah ka kawo min shi. Allah ka kawo min shi. Wallahi ko mijinki ya kawo miki duk abin da kika so a rayuwa, wallahi ina ganin duk gata ke samu. Allah ta bi. Sannan karramawa ta biyu da ya mata, wadda duk duniya in ba ita ba, ko wace ta ta yi wannan abin bacin ta za a yi. Akwai matar da ka haihuwa babu miji? Akwai? Kun taba ji? In ba Nana Maryam ba, ke ki haka nan ki gani. Eh, in baki hijira ko ta sati guda ba. A wallahi ko ta sati guda unguwarku.
Ko dai a tura ki ƙauye ko ki ɓoye. Ina fatan kun fahimci wannan maganar. Ko dai ki tai ƙauye ko ki ɓoye sati guda ko wata guda ba ki hitowa. Kuma wannan wata unguwarku ke ɗaya da shi. Wala wannan wata unguwarku ke ɗaya da shi. An kama tsigarki, an kama tsigarki. Oh, ke ga sai a dinga zuwa barka tsegumi. Eh, sai ki trending. Wala za ki trending. Amma Nana Maryama ita ta yi aihu, kuma haihuwa ita karamci da Allah ya mata, da ɗaukar ciki, da haihuwa ta yi, da yin magana ta yi, duk bai wuce awa 1 ba. Duka. Ke ko alal aƙalli sai ke wata 6. Wata 6 alal aƙalli ko wata 9. Wata rana ba ki iya kwanta reran, in ki haka babu daɗi, ki yi abinci ba ki iya ci, ko wani abu ki ji a amai, yau asibiti, gobe asibiti, jibi asibiti. Aihuwa da ƙyat. Amma ita da ɗaukar cikin da aihuwa da maganar jaririn duka cikin sa'a ɗaya. Dan Allah ya nuna miki matsayinta, yadda ta bi Allah, yadda Allah ya mutunta ta, ya karrama ta. Dan haka ko yanzu kin zan ta ƙwarai, Allah zai tsare miki mutuncinki, Allah zai kimanta miki, zai kimanta miki, kuma zai shiga cikin al'amuranki. Ba za ki kunyatu ba duniya da lahira. Dan haka ki koyi, mu yi koyi da irin wannan misali na Nana Maryama. Daga ciki, mace ce mai kamun kai. Mace ce mai kamun kai, ba ballagaza ba, ba wadda ba ta mai da hannun mai taɓawa ba. A'a, ki riƙe mutuncinki. Yanzu ko warautar iskancin ma akai, iskancin warauta te ma akai, warauta te akai. Za a ga mace neman ta kai wa zai tambaɗa da ita, wai wayewa ce. Abun ba kyau ba daɗi. Mace, a ki tsare mutuncinki da ƙimarki, malama. Nana Maryama alaiha salam, sanda za ta ɗau wannan cikin, ta ƙara al'ada ne, ta je inda za ta yi wanka, ba kowa, ba wanda zai je wurin. Tana ƙarewa, ta sa suturarta, sai ta ga wani matashi ya taso mata, ya taso mata, kyakkyawa da shi, ta aza mutum ne. In ke ta kawai sai ki, a kawai ke banza ta samu kenan ko? Wala sai ki tunanin banza ta samu. Eh, sai a ta yi "I love you, I love you", shikenan. Kawai shikenan, saboda lalaci. Tana ganin haka, ba kowa daga ita sai shi, ya tunkaro ta sai Allah. Buɗar bakinta, buɗar bakinta. Mi ta ce, alaramma?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Tana buɗe baki ta ce, ƙala sai ta ce, "Inni a'udhu birrahmani mink." Ya kai wannan bawan Allah, ina nema Allah mai rahama tsari daga gare ka, in kunta taqiya, in kai mai jin tsoron Allah ne, kaka kusanto ni. Don Allah, in kana jin tsoron Allah, kai gaba, kakka zo kusa da ni, kakka zo kusa da ni. Yau ka san wani abin matakaici? Ka je in za a shiga bus, in za ana Ɗan Fodiyo, in za ana SS mi kuce mata arab? SSU, in za ana COE, in za ana poly, malam. Wata wa da gangan son ta kai sai an ruhe gaba ɗaya, babu wurin zama, ta taho bisa katattarar wani namiji ta zauna, wai babu komi. Wallahi mallam, ke kina ganin da yake za ta yi karatu ko? Tana can tana koyon iskanci. A ta ce ai babu komi. Shikenan. Ga wata wani mai kusanto ta bai koto ba, ta ce ka tsaya can in kai mai jin tsoron Allah kake. Yau za a ga wata ta haɗa hannu da wani, ya rungume ta, ta rungume shi. Wai in kai magana ce ai mate ɗinta ne, ai abokin karatu na ne, ai abokin karatu na zuwa jahannama. Ki tsare mutuncinki, Allah zai tsare miki mutunci wallahi. Dan haka wannan kyakkyawan koyi na ga mata na yanzu, ku yi koyi da ɗabi'u da halaye na Nana Maryam alaihi salam. Mace ta biyu cikin kirki wadda Allah ya wa kirki, ta tashi mugun wuri, ta tashi mugun gida, ta tashi wurin fajirin mutum, tana ƙarƙashi ne, ita ce Asiya, matar Fir'auna. Ai ina ganin ko duk wanda ya ji Fir'auna ya san an kai ƙarshen kafirci kenan. Ko ga ɗabi'a kana ba ka ce ma Fir'auna ba za ka ce ni a Fir'auna.
Saboda tauri da lalacewa ta Fir'auna da irin yadda ya yi kafirci. Amma ki kalla, mata ta ce, shi ka ci da ita, gida ne take, amma kuma ta bi Allah. Ta bi Allah, Allah ya mata gata. Allah ya mata gata. Kewa, ashe zaman babanki, zaman mijinki mugun mutum ko ba na kirki ba, ke in ki bi Allah wannan ba zai cuta miki ba. Zamowar mijinki na ƙwarai, in baki bi Allah ba, ba zai amfane ki ba, za mu ci. Da haka Asiya ta bi Allah duk da tana ƙarƙashin mijin da ya ce ma kai ne Allah ne, amma da ta bijire mai ta bi Allah, sai Allah ya mata sakamako. Sai Allah ya ce bari in buga muku misalai masu imani. Wa daraballahu.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك في إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Ya ’yan uwa masu albarka, kun sha jin tarihin Fir'auna ba adadi. Asiya ɗaya matar shi ce, ta taka rawar gani, ta ƙi bin aƙidarsa, ta yadda da Allah ne makaɗaici, shi abin bauta ba Fir'auna ba. Fir'auna bawa ne cikin bayin Allah da ya halitta. Da ta bijire masa, ya yi mata abin da zai mata. Daga cikin addu'ar da take yi, shi na Allah ya hakaito yake gaya mana, wa daraballahu mathalan, Allah ya buga misali gawa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, akan mi? Imra'ata fir'auna, matar Fir'auna. Abin da yasa aka ce masu imani, saboda kai mai imani ka gane shi wa Allah ba wai abu ne da zaka waɗa da baki ba. Shi Allah ko bi shi, shi an nashi. Kuna fahimta maganar? Ko bi Allah, shi an nashi. In ke bi Allah, ta Allah kike. In baki bi Allah ba, in babanki As-Sudaisi yanzu, ba shi ya jagoran limamin masallacin Harami ba, shi ya shugaba gaba ɗaya. Wallahi in baki bi Allah ba, in babanki As-Sudaisi, ba ki da alaka da Allah. Ranar kiyama Allah babbaka ki zai. Wala babbaka ki zai. Wani ya shugaban ka har yanzu a arma? Eh? A Donald Trump shugaba na shi, akwai wanda dai shugaban kam na kahircin duniya gaba ɗaya. Papa Roma ko? Papa Roma. To in babanki a Papa Roma, ba ya kata nan ba, in babanki a Papa Roma, in ke bi Allah, wallahi Allah aljanna zai kai ki. Allah, a layin wannan babanki ba zai shaye ki ba, sai in ke ina aikin babanki. Allah ya ce, imra'ata fir'auna, matar Fir'auna, iz qalat, yayin ta ce, rabbi, ya ubangiji na, ibni li baitan indaka, ya Allah ka gina min gida a wurinka, fil jannati, a cikin aljanna, wa najjini min fir'auna, ya Allah ka tserar da ni daga Fir'auna, wa amalihi, da ayyuka ne na ta'asa na kafirci, wa najjini, ya Allah ka tserar da ni, min alqawmi zalimin, daga mutane azzalumai waɗanda ka bauta ma wani Allah. Ta tabbata tana ɗaya daga cikin waɗanda za su zamo mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aljanna. Wannan gata ta ko ba gata ba? Ke ko ga kinan sallan mata gagare ki, sallah biyar ta gagare ki, ga ki tsofe tsofai da jikoki, amma sallah biyar ta gagare ki. Ku kuma ƴan kwailaye, wai ta kwailata, wai ta wai lokaci gare ta, wai ta ko ba ta sallah, iskanci ɗaya ta kai. Kwailata, wai kwailata, wai in tana tahiya tana tadda gaba kamar jirgin sama ya taso. Sallah ba ruwanta.
Billahi lazi, in ku mi zama kwai, in ke huwa kowa zama kwaila, ran da mala'iki ya sallama miki babu ruwa ne zaman ki kwaila wallahi. Kuma wallahi zaki gane in ke ba daidai ba, wallahi zaki gane ke samu matsala. Za a ga wata tana cikin lokaci, ita budurwa ce, lokacinta ne, bata damu da addini ba. A sallah bata, to ai ni ban yi aure ba. Ka san haka wata ka cewa, a'a, in bata sa hijabi kace ba, ta ce to ai mu ba mu yi aure ba. Ai matan aure ɗaya a dole gare su. Oke, an ka ce matan da aure ɗaya gare su ko? Babu bambanci ga mace da mai aure da ba mai aure ba, in dai ta kai mace wurin umarnin da Allah ya bai. Bambanci tana da giya, ita tana ƙarƙashin wani. Ke ko baki ƙarƙashin kowa sai kulawa Allah. To sallan ma ke gagara, amma kuma aljanna kike son ki shiga. To kun ga Asiya, Allah ya mata gata. Allah ya ba mu misali mai kyau akan Nana Maryama da Asiya. To su ko akwai 'yan banza, akwai 'yan banza wayanda ƙarƙashin mutanen ƙwarai. Ƙarƙashin wa? Mutanen ƙwarai. Wannan ya nuna miki shi Allah babu ruwa ne, ko bi shi shi an nashi, ko bi shi shi an nashi. Don haka ki zan abun ƙwarai, Allah ya miki abin da ya kamata ya miki. In kin lalace, to ga wasu an gaya miki sun zauna ƙarƙashin waɗanda suka yi mazan mijinki, don sun zauna ƙarƙashin annabawan Allah, annabawan Allah, manzannin Allah. Amma abin tun da ba su bi hanyar wayancan manzannin ba, abin bai amfane su ba, abin bai amfane su ba. Alaramma, Allah ya ce, daraballahu masalan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Daraballahu masalan lillazina kafaru. Allah ya buga wani misali ga waɗanda suka kafirce ma Allah. Kar su ɗauki cewa Allah yana da wani kabilanci, sai wane nika so, sai wane nika so, ban son wane, ban son wane. A'a, shi Allah in ka yi mai da'a kai ne nashi, in ka bauta mai yadda ya ce kai ne nashi, in ka ƙi shi to ba ku tare. Wayanda suka kafirta su gane cewa shi Allah ko bi shi shi ne nashi. Allah ya ce to mun buga misali ga waɗanda suka kafirta akan wa? Imra'ata Nuhin, ko matan Nuhu alaihi salam, wa imra'ata Lut, da matan Lutu alaihi salam. Allah ya ce kanata, ita matan Nuhu da matan Lutu sun kasance ƙarƙashin mi? A kanata tahta abdaini, ƙarƙashin bayinmu guda biyu na gari, Nuhu alaihi salam da Lutu alaihi salam. Allah ce fa khanatahuma, amma sai suka yaudari, ita matan Nuhu ta yaudari Nuhu, ita matan Lutu ta yaudari Lutu. Allah ce falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Zaman da suka yi, matan Nuhu zaman da ta yi ƙarƙashin Nuhu bai amfane ta ba, matan Lutu zaman da ta yi ƙarƙashin Lutu bai amfane ta ba, saboda me? Ba su bi hanyar da waɗannan mazajen nasu suka bi ba. Wa qila dukhulan nar ma'ad dakhilin. Allah ce za su shiga wuta tare da waɗanda za a shigar da su. Yanzu ba abin kunya ba ne, matan manzanni ce, matan manzanni ne fa, matan manzanni ne, amma Allah ce za su shiga wuta tare da masu shiga saboda ba su bi Allah ba. Ai ko kuna ganin inda a rayuwa ce ta duniya zaki ce akwai kara, matan manzo a ce ta shiga wuta ba ai mai kara ba, haka zaki cewa. To shi Allah ba haka yake ba. A'a, ba haka take ba. Matan Nuhu ta kasance tana ce mai mahaukaci, mahaukaci, tana cewa abin saurare ne, abin da yaka waɗa bai da hankali, hankali ne ya gushe, saboda yana cewa bauta ma Allah shi kaɗai. Ita ko matan Lutu, mutane ne in yayi baƙi ta haɗa baki da su cewa inda rana ne za a hasa wuta ku ga hayaƙi.
Da na ga hayaƙi, ku to akwai baƙi, ku kama su ku yi luwaɗi da su. Inda daddare na harshen wuta zai tashi, ku zo ku kama su ku yi luwaɗi da su. Shine fa khanatahuma. Allah ce to tunda haka kun kai, ku ko za mu shigar da ku jahannama tare da masu shiga jahannama. Ki ɗau biyun farko, ki koyi da su, ki samu rahama, ki samu jin kai, ki samu sakamako mai kyau rayuwarki ta duniya da lahira. Wayancan kuma biyun, ki ƙoƙari ki guje ma koyi da muyagun ayyukansu, ki zamo ta Allah. Allah yana sane da abin da kowa ka aikatawa. Shine Allah ke cewa, walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin wa mathalan min allazina khalaw min qablikum wa mau'izatan lil muttaqin. Alaramma, aya ta gaba. Allahu.
الله نور السماوات والأرض.
Ya yake?
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Al-misbah.
المصباح في زجاجة.
Ya take?
الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.
Na'am, yakadu.
لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار.
Nurun.
نور على نور.
Mu tai dai.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Mu tai dai.
ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم.
Amin. Allah ka sa in zan irin ka yaron ma. Oh. Allah ka sa in zan irin yaron ga. Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sammai da kasai. Shine hasken sammai. Duk wanda kiga ya haske daga Allah ne. Sama da ƙasa. Ke ga uwa, yadda kiga Allah na baki iko hakke to karatu, gashi tafsirin mu na wata-wata da kika shigowa, wallahi Allah ne yadda miki. Wata na can haushin ki taka gani, haushin ki taka ji, me yasa kike zuwa? Wallahi haushin ki take ji, ta ɗauke ki bata lokaci. Allahu nuru samawati wal ard. Ke ga zuwa makaranta da kike yi, Allah ne, hasken Allah ne a tare da ke har kin ga kina zuwa makaranta. Wata na can babu siɗi, babu saɗaɗa, ko babu zuwa makaranta. Wala ko Fatiha bata iya ba, wala ba san qabliya ba, bata san badiya ba, wala bata iya ba. Sunnoni farilan alwala ba sani ba, sunnonin alwala ba sani ba, mustahabban alwala ba sani ba, mubdalatu sala ba sani ba, farillan sallah ba sani ba, sunnonin sallah ba sani ba, mustahabban sallah ba sani ba, abin da ka bar sallah ba sani ba. To Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da ƙasai. Masalu nurihi, misalin hasken nan na Allah, kamishkatin, kamar lagwaini ne. Kamishkatin, kamar lagwaini ne. Arama. Kanadil, kandil. Ina tahe. Kamishkatin, kamar lagwaini ne. Mun san lagwaini a inda an kai to ko? Lagwani. Gyara mai Hausa. Lagwani? Arama ce lagwani ko? Haka ne ko? To arama ya gyara min. Lagwani. Ba shi ake sawa a cikin hitila ba, sannan a sa kwai ko? Wanda ko yanzu muna gani akwai yan kwakwan, sannan a kawo wannan marhin a sa. Wanda in ba a sa shi ba, shi wannan marhin ko yana nan ba za a ga haske ba. Shi kuma in ba a sa wannan marhin ba, ko an sa wannan kwakwan, hasken ba zai fito yadda aka buƙata ba. To kamishkatin, amma asalin mishkatin window, ya ƙofa ce wadda aka samu an rufe ɗaki, tana na haka mai ɗan haske. Ina irin ɗan bulo ɗin da aka samu yan aka mai huduwa, sai a ga ko babu komi an rufe, sai a ga haske ya hudo wannan wurin. To shine asalin mishkat, taga. Amma suna cewa kanadil. Dan haka kamishkatin fiha misbah, A cikinta akwai fitila, akwai abu mai haskawa. Yanzu za ga, yanzu ga wannan fitilar da ake ɗaukar mu da ita, ai akwai wasu gwalagwalai ciki, sannan akwai wani gilas na sama. Yanzu duk wanda babu cikinsu, to ba zai biya buƙata da aka buƙata ba, dole sai an haɗa su. Don haka kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja, kuma wannan fitilar tana cikin wani ƙarau, kamar mu ce glass, tana cikin glass wanda ka ba da haske, shine azzujaja, glass, ƙarau. Azzujajatu ka annaha kawkabun durri. Allah ya ce wannan glass ɗin, ƙarau ɗin nan, in ka gane ka annaha, ka ce kaukabun, wani irin tauraro ne, durri, mai tsananin haske. Ai kun san cikin tauraro wasu ya haske. Akwai wata rana da aka ce mata mina na mata wata, wadda daga wata ta ina ganin kusan tana dab da shi haske, Zara'u, tana da haske wannan tauraron. Ai akwai wanda zaki ga jata, ita ba ta da haske. To durri, mai tsananin haske. Saboda me? Yanzu wanga ko yanzu in yanzu akwai wanga tilat, akwai wadda a kwara fes in ya turo yana ici muna ido. To in babu wannan glass din kuma abun ba zai wannan hasken ba. Azzujajatu ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin, ana kunna wannan fitilan ne min shajaratin, daga wata itanya, zaituna, ta iccen zaitun. A yanzu kamin a samu waɗanga ababen, a can inda muka yi, to da mi ake kunnawa? Akwai mun yi, an yi lokacin kalanzir ko? Kamin kalanzir da mi ake kunnawa? Ina da cijawan ne? Ina suke da cijawan? Kamin kalanzir akwai abin da ake kunna wuta da shi. A ci balbal me ake sa mata? Ai a ci balbal ita ana sa mata kalanzir din ne. Me aka sa mata kamin kalanzir ya taho? Kaɗa. Sai a sa kaɗa, sai a sa kwalba. A ba kamin kalanzir nake muku magana. Ga kasko me aka samu kaɗat? Wani irin mai? Eh, man gyaɗa. Kamin kalanzir ai da man gyaɗa aka yi. Man gyaɗa shi kuma ɗan uwa ne na zaitun, man zaitun. Yanzu ki kalli man zaitun, ko kallo ne akwai shawa, za ki gan shi yana ƙyalƙyali, yana ƙyalƙyali. Can da da shi ake kunna hitullu, shine man hitila, shine man hitila ake sawa a lalaye da lagwani, lagwani alama lagwani, a sa a laulaya, a sa ciki, sai a kunna ya ba da haske. Azzujajatu ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin, daga wata itanya mai albarka, ita ce itanyar zaitun. Saboda komi nata amfani gare, ‘ya'yanta amfani, mai amfani, jikinta amfani. Itanya ta da Allah ya sa mata albarka. La sharqiyatin wala garbiya, ba ta gabas ba ta yamma. Malamai suka ce kenan tana yana tana tsakiya, rana ba ta bugunta in za ta fitowa, ba ta bugunta in za ta faɗuwa. Wani malami ce a'a, wannan misali na Allah yi da babu ko ita cikin rayu, babu ko ita a duniya. Misali ne Allah ya buga. Amma dai shi iccen zaitun icce ne da Allah ya mai albarka, Allah ya yi rantsuwa da shi, kuma ya yi magana da annabi ne a wuri ne, wannan wurin Allah ya ambata mai albarka. A wani wuri Allah na cewa wattini.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين.
Allah ya rantsuwa da zaitun, don haka akwai albarka cikinsa. Kina da ‘ya'ya, ko yanzu in kina da kite irin Islamic chemist ɗin ga suna nan, in ki so ki kama ci, suna da amfani. Akwai mai nashi, in za ki so mai kyau, akwai wani ‘yan kanawa, ki ce ki so mai kyau, yana da amfani. Don haka itanya ta mubarakatin zaitunatin ko mai albarka, la sharqiyatin wala garbiya. Yakadu zaituha, Allah ce haskenta ya kusa, yadi'u, ya haskaka, walau lam tamsashu nar, ko da ba a kunna mai wuta ba. Hasken man ɗaya in ka gane ka aje shi irin zaitun, in ka aje shi zaka iya hango yana kyalkyali, zaka hango yana kyalkyali. To ina ta ga an kunna wuta, ga haske ne, ga hasken wutar, sai wuri ya haskake kenan. Yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsashu nar. Allah ce nurun ala nur, haske sama haske, ga hasken man na zaitun, sannan ga hasken wuta sun haɗu, Sai su ba da haske wanda aka buƙata su ba da. Yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryar da haske ne ga wanda so min ibadihi, cikin bayi ne. Ke ga in ki zama mai imani, Allah ne ga dama. Wallahi babu wanda dubara ce ta sa shiri, babu shi. Duk wanda ta ga ta shiri, ta gode ma Allah, ta yi ta addu'a ga Allah. Allah ne ya ga dama shiryar da ke. Wata na can na so abun ya gagare ta. Ki ta ce, "Ni dai wallahi ina son zuwa makarantar ga, amma na kasa. Dan tafsirin ga na wata wata ina so, amma na kasa." Ke ko matsuwa ma kika yi, ƙarshen watan bai taho ba, saboda Allah ya sa miki haske a cikin zuciyarki. Yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryar da haskensa, yana bayar da haskenta ga wanda ya so. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Haka ne ko? Allah yana buga misalai ga mutane kala kala. Wallahu bi kulli shay'in, lalle Allah akan komi mai iko ne. To wannan ayar, wai an ga misallan, mi Allah ka nufi da su? Mi Allah ka nufi da su? Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbah fi zujaja, az-zujaja ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsashu narun, nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. Mi Allah ka nufi da wanga misali? Wanga misali Allah yana buga shi ne akan mai imani. Akan mai mi? Mai imani. Abu biyu ne. Allah yana buga misalin littafin Allah, Ƙur'ani, da mai imani. In sun haɗu, to haske ya tabbatu. Kana da imani, kana aiki da magana Allah, to haske duk yadda aka buƙata, haske ya riga ya tabbatu. Wasu ka ce a'a, Allah yana misali ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan shi ya kai wajen da ganin ɗabi'a da ganin tashin Annabi Muhammad da halaye ne, kai ga ka san ko bai ce manzo na ba, a wasu ka ce manzo na, bai kamata ka karyata shi ba, dan ɗabi'u ne sun tabbatar da haka. Lokaci da haka dai taƙaice, Allah yana buga misalin mai imani. Ga ka da imani kuma kana aiki da Alƙur'anin Allah, to nurun ala nurun kenan, haske saman haske, haske ya tabbatu. Saboda ɗaya in babu ɗayan ba zai tabbatu ba. In babu Ƙur'ani, ba ki aiki da Ƙur'ani, imani bai tabbatuwa. Kina da ba ki aiki da, babu imani, to ya za ki aiki da Ƙur'ani ma? Babu. Don haka sai an haɗa biyu ɗin. In an haɗa biyu, to haske ya tabbata. Allah ka tabbatar muna haske a cikin zukatanmu. Allah ka tabbatar muna haske a cikin zukatanmu. Ya ku ƴan uwa masu imani, ku yi ƙoƙari, nurun ala nurun, haske sama haske ya tabbata a zukatanku. Ku gyara imaninku da Allah, ku tace imaninku, ku bi Allah shi kadai, ku wa Annabi biyayya da ya kamata a yi masa, shi ɗaya aka wa biyayya ta ido ruhe, kamar yadda Allah ɗaya aka bauta ma. Abun ya yi daidai da ra'ayinka ko bai daidai da ra'ayinka ba, in kun yi haka kuma ku zama masu ƙoƙarin aiki da abin da Alƙur'ani yake karantar da mu, to kun haɗa nurun ala nurun. Allah ka tabbatar da haske akan zukatanmu. Alaramma, Allah ya ce mi?
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Bayan Allah ya gama ba mu wannan misalin, ya nuna mana yadda rayuwar mai imani take, yadda rayuwar mai imani take. Shi kullum inda yake haske ne, za ka ga duk inda ya je yana amfanarwa, za a amfana da shi. Sai Allah ya sake tuwa ce fi buyutin, a cikin gidajjaji, a cikin mi? Gidajjaji. Hafsa ta yarma. Azinallahu, Allah ya ba da umarni, an turfa'a, a ɗaga gina su. Ba wa gidanki aka magana ba, kakki aza gidanki aka magana ba, gidanki aka magana ba. Almasajid, masallatayyan Allah ake magana. A ɗaga su bambanta da gina gidaje wanda da nesa ana hangowa a gane wurin bauta Allah ne. Azinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu, kuma a dinga ambaton Allah, sunan Allah ciki ne. Wasu malamai suka ce yutla kitaballahi fi, a dinga karatun littafin Allah cikin masallaci. To yau kuma wani masallaci, wasu wurare ma an yi son a yi hira da a yi karatun littafin Allah ciki. Za ka ji an ce masu karatu suna takurawa.
Amma wasu na shiga su kwana su yi ta hira, amma wannan bai zan takura ba. To kun ji yadda Allah ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu, a ambaci sunan Allah ciki. Malamai suka ce a karanta littafin Allah, a karanta littafin Allah, a iya karatu ne, a san ma'ana ta yi, a faɗa mutane ma'anar Qur'ani don su yi aiki da shi. Yusabbihu lahu fiha, kuma a dan yi mai tasbihi ciki. Wani irin tasbihi? Irin na subhanallahi walhamdulillahi? To wannan ba shi aka magana ba, sallah. Ibn Abbas, in ban manta ba, ce kullu tasbihin fil Qur'ani fa huwa salah. Duk tasbihin da kiji Allah ya ambata cikin Alqur'ani yana nufin sallah. Kenan a yi karatun Alqur'ani a cikin masallaci, a sanar da mutane Alqur'ani a cikin masallaci, kuma a dinga yin sallah a cikin masallaci bil guduwi, da safe, wal asali, da marce. Abinda aka so a cikin masallatai kenan. Akwai abubuwan da suka ta'allaka ga masallatai suna da yawa, amma lokaci ba zai ba mu ba. Amma wani wata daga nan za mu ɗora don mu yi bayani, saboda mun yi latti wurin gyare-gyare kuma lokaci ya riga ya cika. Don haka dai taƙaice akwai dokoki da sharuɗa da abubuwan da shari'a ta gindiya akan masallaci, wanda mahi yawa yanzu ba su mutane ba su suke saman su ba. Yau wani ko kafe an ka sa sabo ana ce muku ba ku shiga masallaci, kar ku bata kafe, kuma lalacewa zai yi. Da kafar da abin da za ku yi wa unhwani. Daga janja ba suna bata masallaci, an sa kafe, mi aka kafe cikin masallaci? Kafe cikin masallaci wani abu ne an ƙara kyautatawa, amma abin da aka yi na karantar da al'umma ya fi kafe muhimmanci cikin masallaci. Wala ya fi. Duk abin da za a sa a karantar da al'umma, abin da za su gane yadda za su bauta ma Allah, san matsayin annabi, ya fi abin da za a sa ciki. Za a ga an girmama ƙawata masallatai da sauransu fiye da karantarwa abin da ya kamata a cikin masallaci. Don haka fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Don haka yayin uwa, wannan yana nuna mana kada ki zam malalaciya, kada ki zam malalaciya. Allah yana buƙatar a dinga bauta masa tun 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 safiya da sauran azkar da ababai. A wannan lokacin akwai albarka. Wal asal ko malamai suka ce irin lokacin sallar la'asar shi ma lokaci na mai kima. Don haka mu zan mutunta wa'annan lokutan. Yana ciki abunda ko rantsuwa zaki, kakki yadda ki rantsuwar ƙarya bayan la'asar zuwa mangariba. Kakki yadda, kakki yadda ki bar rantsuwar ƙarya wannan lokacin. Ina faɗa miki wai uwa, la'asar zuwa mangariba ba, kakka yadda, kakki yadda. Ko kina rantsuwar ƙarya ki bayyanta wannan lokacin, akwai haɗari ƙwarar gaske. Allah ka yi mana jagora, ka yaye mana kurakuranmu, ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Allah ka cika zukatanmu da imani. Allah ka cika zukatanmu da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin Alƙur'ani mai girma muka saurara daga bakin malaminmu a Sheikh Alhafiz Imam Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani tare da Alarammansa Bashar Hamza Gigane. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da malam da alarammansa da 'yan midiya da sauran 'yan agaji da mu da duk sauran masu saurari waɗanda na ba ayyukan sun ka ba don komi ba sai don su saurara. Allah ka san bukatocin kowa, Allah ka biya mu kowa bukatoci ne na alkhairi. Yanda muke taruwa nan huskoki daban-daban, Allah ka haɗa mu a farfajiyar aljanna. Allah ka kare mu daga jin kunya ta duniya da ta lahira. Malam, babu tambayoyi sai dai addu'o'i.